Ni ban juya wa Ado Gwanja baya ba, Ado Gwanja shi ya juya min baya. Ba na mantawa, Allah ya ji ƙan rai Aisha ɗan Kano, Allah ya gafarta mata. Sai ta ƙirƙiro wani fim wai shi Kujeran Mata. Sai muka ba ta shawara, sai na ce, "Hajiya, ga Ado da muke tare da shi, Ado yana da basira." Shi bai san an yi wannan abin ba, saboda menene? Ina riƙe da wannan rekod ɗin har yanzu, ina kallon wannan abin. Wallahi ba na mantawa, ta ce, "To shikenan, ba damuwa." Ina ganin Aisha ɗan Kano ta ɗauko ₦2,000, ta ce, "Gashi, aje a buga, aje a zuba mai, ai waƙa Kujerar Tsakar Gida." Kai ta kai ta kawo da kafin in kirawo Ado, Ado shi yake kira na a waya. Amma sai da ta kai ta kawo, idan na kirawo Ado, Ado baya ɗaga min waya. Amma ba zan manta ba, akwai halaccin da suka yi min a gidansu guda ɗaya.
Lokaci da abinci
Za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Da farko, da wa muke tare?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kana tare da Abubakar Usman, wanda aka fi sani da Kilina.
To, kasancewar yawan ganin rawar da kake takawa a cikin fina-finan Hausa a matsayin ɗan daudu. Mutane da dama na aiko da tambayoyi cewa wai a gasken ma gaskiya ba za a iya raba ka ba, wai daudin kake tun daga haka. Me za ka ce akan masu wannan zargi?
Eh to, abu na farko, ni ina acting ɗin Daudu ne da Allah ya jarabce mu a masana'antar Kannywood muke yi. Ba wai ɗan Daudu ba ne ni. Kuma shi role da nake yi a cikin masana'antar Kannywood, muna yi ne kawai bisa su producers a yanayin yanda suka jaraba mu a farko, suka ga za mu iya, suka ga kuma za a tafi da mu, ya sa muke yi. Kuma wannan role ɗin muna yi ne bisa mu dan barkwanci ne, ai dariya. Ba wai muna yin role ɗin Daudu ba ne ko don ɓata tarbiyya ko don cin zarafin wasu. Muna yi ne bisa isar da saƙo. Tunda menene, ai akwai na gaskiyar. Misali, za a gansu suna barkwanci, suna abubuwan ban dariya da sauransu. Dama menene, ai sunan fim me ake cewa wasan kwaikwayo. To sai zamanto mu ma muna kwaikwaya. To ka san mata suna son wannan yanayin acting ɗin da muke da wasu kuma jama'a dai haka, al'umma na wata ƙasa banda nan gida ma, ƙasa Najeriya, su dama wannan a nan muke. To shi yasa kaga mun jajirce mu kuma saboda ba da wannan gudunmawar da mutane masu bibiya suke kalla, suke jin daɗi, shi yasa muka jajirce muke.
Me za ka faɗa waɗanda suke kallon cewa wai a bayan fagen ma fa gaskiya ka fi kama da Daudu?
Shi ka san an ce jahili shi muni yake damu. Ni wannan baya damuna, saboda shi duk mutumin da ka gani a rayuwa wanda za ka ga ko yana ƙoƙarin ya tozarta ka ko ya gaya maka wata magana mara daɗi, wannan ni ina kallon mutum a bisa kamar ma ni ban ɗauki mutum mai ilimi ba. Saboda ita a rayuwa da kake gani, yana da kyau kai mutum ko abu yake yi mara kyau, ka kalle shi a zimmar kai masa fatan Ubangiji Allah ya shirye shi. Kuma mutum in baka tabbatar haka wane yake ba, ka gan shi a fim misali, ba mamaki baka taɓa ganin shi a zahiri ba, baka taɓa mu'amala da shi ba, to ka yanke hukuncin cewa ai haka yake. To kaga wannan ma akwai kuskure. Akwai ranar da Allah sai ya zaunar da ku ranar gobe kiyama, ya yi muku hisabin wannan abin. Saboda menene? Baka tabbatar haka ɗin ba ne. A'a, dan ka gan shi yana fim sai ka kalle shi da wannan abin ka riƙa cewa ai ɗan daudin gaske ne. A'a, shi Ubangiji baya halittarsa ne. Ai akwai wanda za ga yanayin su, za ga ba 'yan daudin ba ne, za ga ai yanayin su, siffan su, za ga kamar ta 'yan daudin ne.
To yanzu gashi ku an ma yi doka. An ce an yi doka. An haramta muku yin wannan taka rawa a matsayin ku na a matsayin fitowa a matsayin 'yan daudu.
Ok, wai a hukumar tace fina-finai kenan ta jihar Kano.
Eh.
To, wannan ban ga aibu ba. Saboda shi menene, Idan aka ce shugaba ya auna wani abu ya gani, ko kuma in ya ga wani abin da yake alamar tahowa, maybe akwai wata matsalar da za ta iya zuwa a gaba. To idan an dakatar an ce ko za a yi duba akan za a yi gyara ko kuma za a yi me ma zan ce ne, za a yi gyara akan abu. Kaga misali ai ba laifi ba ne tunda ba zai yiwu.
Kana goyon bayan wannan matakin na hukuma kenan?
Eh to, ina goyon baya, bana goyon baya.
A'a, saboda me kuma?
Eh to, saboda mu dai kaga ana kiran mu ta nan muna rage ta, hanya ce ta neman cin abincin mu a masana'antar Kannywood, kuma sana'ar mu ce. Kaga kuwa idan aka ce za a hana, ai dole mu ji ba daɗi. Ni dai abin da na fuskanci wannan abin kamar to akwai dai lauje cikin naɗi zan ce. Ni dai ban ce an yi laifi ba ko an yi kuskure, amma idan da za a nunar da mu akan mu gyara wasu abubuwa da muke a ciki, wannan ai ba laifi ba ne. Mu riƙa abu na isar da saƙo, kamar su yanzu producers wanda zai yi rubutunsa, zai yi labarinsa da sauransu, ya zamanto ya isar da saƙon abin da ɗan kallo zai ƙaru da shi. Ba wai kai abu a tafi a fim a yi ta kamar tafiyar me ma zan ce, kamar tafiyar biri a yashi.
Ba ka ganin za a ce kai wannan doka ma ta zama alheri a gare ka?
Eh?
Tunda an ce gashi nan bayan dokan ma ka ware da gudu haka so mu shirya naka fina-finan.
A'a.
An ce yanzu hankalinka fa yana can kan fina-finan da kake yi.
Eh to, ina shirya fina-finai na kaina yanzu, na fara su ma.
Waɗanne kake shirya yanzu?
Kafin lokacin da za a fara saki. To, akwai wani karin magana da Hausawa suke cewa mai kuɗin lukudi yana nan ma muna dab da insha Allahu shi ma mun kusan ma ƙarasa shi. Amma ba wannan role ɗin da ake magana a kai irin wannan namu na ri da Rarara ɗin nan, yawwa, babu wannan role ɗin a ciki.
To kenan dai wannan doka ta zama maka ci gaba.
Normal ne na fito. A ni ai wannan dakatarwa da ake yi dama ai tun da can ma ni a baya. Ni kankin kaina wannan karantar tana ɗan damuna wani lokacin. Don mafi majority ina ƙorafi akan producers da ba sa kiran mu ma su canja mana karata. Tunda menene ai kamar yadda muka ba da gudunmawa, tunda aƙalla ba a ƙasar ba na yi shekara 18 ina cikin sabgar Kannywood. Kuma ni a yanayin yadda na ga ina mu'amala da producers, kai har da wasu daraktoci. Kai ni kankin kaina abin yana damuna, yana min ciwo. In ce wai su wa'annan mutanen haka za su bar mu a role ɗaya, in dai ba role ɗin guda ɗaya ba wannan shi kenan shi za a yi ta yi kashe mutum ake yi.
Da can an san ka da Ado Gwanja.
Eh.
Lokaci guda kuma sai aka ce ka juya masa baya, menene ya faru?
Ni ban juya wa Ado Gwanja baya ba, Ado Gwanja shi ya juya min baya.
Ta yaya?
To alhamdulillah an zo gun. Abin da yake faruwa shine, ni dai na farko lokacin da muka yi fim ɗin Kicimilli, muna tare lami lafiya da Ado Gwanja, muka taka rawar gani da sauransu dai da su moɗa su Allah ya ji ƙan rai Ladi Mutuka Raba. Lafiyar Allah muna tafe dai, muna tafe dai, muna tafe dai. Akwai kuma yawanci wanda za ka ga in za a kira aiki haka, tunda shi Kicimilli shine fim ɗina na farko. To in za a kira aiki wani lokacin za ka ga Ado zai sa a kira na aiki, ko kuma su producers haka in sun rubuta labari za ka ga su da kansu ma suke cewa a nemo ni. To muna cikin tafiya, muna cikin tafiya, ana nan ana ta sabgar dai arziki. To ni ban san me yake faruwa ba dai. Muna nan, muna nan, muna nan, Ado yana ɗan yin ƴar waƙarsa. Tunda ko lokacin ka san Ado yana ɗan yin waƙoƙi lokacin bai yi fice ba, a san shi yana yin waƙa ba. To ana nan, ba na mantawa Allah ya ji ƙan rai Aisha Ɗan Kano, Allah ya gafarta mata, sai ta ƙirƙiro wani fim wai shi Kujerar Mata. To wannan Kujerar Matan ana nan ana nan tun tana gaya mana da su wannan bawan Allah da muke tare da shi, watan Ahmed Kilishi kenan, wannan na cikin fim ɗin Laure. Allah ji kanta, kullum mun haɗu a location za ta ce, "To ina fa da labari irin naku Kujerar Mata." To ana nan kawai sai ta sa date, sai ta ce, "To zan kira ku." To lokacin dai muna tare da Ado. Ya aka yi, sai ta ce to tana so a yi waƙar fim ɗin. Ba zan manta wannan abun ba. Ta ce za ta ba Sadi Sidi Sharifai ya yi waƙar fim ɗin, tunda an ce Kujerar Mata. Ka san fim ne na ɗaukar magana za a yi a lokacin. Sai muka ba ta shawara, sai na ce, "Hajiya, ga Ado da muke tare da shi, Ado yana da basira, lokaci ne dai bai yi ba, kuma muna jiran lokacin, mun san ba mata da sani ga Ubangiji, amma Allah zai kawo lokacin, amma ki ba Ado." Hajiya da farko dai kamar ranta yana so, kamar ranta baya so, muka cusa mata. Shi bai san an yi wannan abin ba, saboda menene? Ina riƙe da wannan rekod ɗin har yanzu, ina kallon wannan abin. Wallahi bana mantawa, ta ce to shikenan, ba damuwa. Ina ganin Isa Gombe makaɗi, wannan shine ya kiɗan Kujerar Tsakar Gida a nan wajen Yusuf Magarya. Ina ganin Aisha Ɗan Kano ta ɗauko ₦2,000, ta ce gashi aje a buga, aje a zuba mai, ai waƙa Kujerar Tsakar Gida. Ba na mantawa, a waƙar Kujerar Tsakar Gida akwai title ɗin da na bayan na baiti na wanda nake cewa banda mai duwawu ƙasa ƙasa kamar na kura, baiti na ne wannan. Akwai kuma abubuwa da na bayan nima na gudunmawa. To tafiya ta tafi, waƙa kamar da wasa, waƙa kamar da wasa. Ina daga ɗaya daga cikin wanda na tallata ta a gidan biki in za a tafi yawon biki. Lokacin akwai Sharu nan ɗan Dago, DJ ne, yana ɗauka na mu fita yawon performance na gidan biki. Duk inda aka je zan ɗauki wannan waƙa in ce a sa. Lokacin na riƙe baitinta sosai, in ɗauki mic ni nake bin baitin wannan waƙar. Sannan a hankali waƙa ta yi yawo. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai da ta kama ta kai mu, sai da muka tafi har Nijar da Ado Gwanja. Ba zan manta ba, akwai ni, akwai Ado Gwanja, akwai Bosho, akwai Jamila Na Gudu. Sai kuma wancan clip ɗin akwai Ali Nuhu Sarki, akwai Hafsa Idris, akwai mawaƙi Naziru. Duk muka haɗa a wannan ƙasar, ba zan manta ba, a nan Yamai, birnin su na nan, capital ɗinsu na Nijar. Ana nan waƙa ta yi trending, waƙa ta tashi a Nijar. Muka tallata waƙa, waƙa ta karɓu. To ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, muna dawowa Ado, alhamdulillahi, abu ya tashi. Shikenan, mutumin ka sai ya nuna min garin nan. Kawai sai na ga wasa ya canja, an fara canja min. Ana nan ne, ya aka yi ne, ya aka yi, ya aka yi, sai na ji za a yi fim ɗin Ɗan Kuka, za a canja masa role. Aka yi fim ɗin Ɗan Kuka, Kujerar Tsakar Gida tana yawo da wata waƙa ita A Sha Rawa Rawa, Ku Sha Sha'aninku Duniya Ce. Ita ma aka yi ta a nan studio ɗin Usaini Danko. Ba zan manta ba, ana yi ne aka fara tura wa ita a wayata, kuma na je na tallata ta a wajen performance. Waƙa ta bazama guda biyu, kaga ga Kujerar Tsakar Gida, ga A Sha Rawa Rawa. Waƙa tana ta yawo, waƙa tana ta yawo, waƙa tana ta yawo. Can kuma ga Ɗan Kuka ana yi. Kawai mutumin ka sai na ga ya canja min. Kai ta kawo da kafin in kirawo Ado, Ado shi yake kira na a waya. Amma sai da ta kai ta kawo, idan na kirawo Ado, Ado baya ɗaga min waya. Kai sai na fara tsintar zance ma. Na ga dai Fim ɗin nan da muka yi a nanaye ɗin nan ma da sauransu, in ma menene ma dai kaza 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 dai tare muka yi. Ba na kallon sa da wata manufa da za a ce wai ko wannan. Ni kawai na ɗauki abin a bisa nema ne Allah ya haɗa mu. Kuma ba na ina cikin Kannywood, ba na kallon wai abin da kake wai a'a in yi zargin ka ko kana kaza ko kana kaza, a'a, ko kuma in na yi mu'amala da kai za ta sa a ce ni ma kaza ne. To sai zamanto ana cusawa Ado magana a kaina, ko ana ce masa ko ɗan Daudu ne ni ko menene ne. Kai Ado tun baya ɗauka, Ado sai da ya dawo yana ɗauka. Amma ba zan manta ba, akwai halaccin da suka yi min a gidansu guda ɗaya. Za a yi wa ƙanwata auren dole, ta rasa inda za ta yi, ta kira ni a waya, ina Kano. Sai na samu Ado, sai na gaya masa, sai na ce, "Ado, da Allah ka ji matsalar da take faruwa, gashi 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 gashi." To ba zan manta ba, na sa wani ya ɗauko min yarinyar daga gida, na ce sato hanya ya kawo ta. Ina zuwa.
Ita tana wani gari kenan?
Yanzu ta yi aure ma. Wannan tsohon a lokacin Bauchi.
A lokacin
Aka kawo ta, da aka kawo ta, babarsa, Allah jiƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, ita ta riƙe ta kusan shekara ɗaya a wajenta. Suka yi sabo da ƴan uwansa Ado da komai komai, inda ka san kamar gidanmu da sauransu, gashi gashi dai. Ba zan manta wannan abu ba. Kai har Allah ya Ado zai aure ta ma, Allah ne bai kaddara a wannan lokacin ba. Ya ce, "Ado, ina son," ya ce, "Kilina, ina son ƙanwanka." Na ce wannan komai na Allah ne, in Allah ya matarka ce matarka ce, in kuma Allah ya ba matarka ba ce to shikenan. Haka Allah ya kaddara. Har aka zo wata ran daga zuwa ganin gida, na ɗauke ta na ce, "To ke ki zo mu tafi gida, tunda waccan magana ta auren dole na je na san me aka yi da sauransu, an ma fasa wannan magana." Na ɗauki wannan yarinyar na kai ta. To shine wanda sanadiyar bayan an kai ta har Allah ya sa ta samu miji a can ta yi aure. To wannan abu ba ma iya Ado ba, ina ne so in ba mutanen mu shawara na Kannywood. Da Allah ya zamanto in Allah ya sa ka fi mutum, ya zamanto kana duba rayuwa, saboda dabararka ba ita take sa Allah ya maka abu ba, rashin dabararka ba shi yake sa Ubangiji ya maka abu ba, komai sai Allah ya so. Ya zamanto da Allah mu zama masu taimako. Kuma ni wannan kalma da na fito wai nake faɗa, ba wai na ce Ado ya kira ne ya taimaka min ba ne, a'a. Kuma wannan maganar da zan faɗa ta yanzu ba wai na ce ko wani ɗan Kannywood ya kira ne ya taimaka min ba, Allah ya rufa min asiri. Ba ban rasa yadda zan yi a rayuwata. Kuma babu ɗan Kannywood ɗin da zai fito yanzu ya ce ni na kira shi a waya na ce da taimaka min, ba ɗaya. Ina mai kira, idan Allah ya sa ka fi mutum kuna tare, a riƙa taimako. Saboda abin duniya kudusin fana'u ne, fararre ne, ƙararre ne. Kana tare da mutum kuna mu'amala a rayuwar duniya, idan mutum bai taimake ka a duniya ba, a lahira ba shi da wani amfanin da zai maka, ba amfana maka komai da zai a lahira.
Wai kai ma wasu sun ce ai baka taimakon Kilishi.
Kilishi?
Eh.
Kun taɓa fira da shi a nan gidan?
Wasu suka ce.
Injuwa?
Eh.
Kun taɓa fira da shi? To wata ranka kira shi kai fira da shi. In ina taimaka masa zai sani, in ma ba na taimaka masa ai kowa ya san tare ma muke da shi yanzu.
Kenan kai ne gatansa.
Allah shine gatan bawansa. Ni ban isa in ce ni ne gatan mutum ba, Allah shine gatan bawa, amma sai dai akwai abu na sila. Za a ce wane shine sila kaza. Ai shi mutum bai isa wa mutum abu ba, sai dai Allah. To shine shawarar da nake so in ba sauran jarumanmu, dan Allah dan Annabi, idan ana tare a riƙa taimakon juna. Kar a dinga yanzu abu ya kai ya kama sai ka ga wai in ba ka da shi ma za ka ga gaba ɗaya ma ba a yi da kai wasu. Sai ka ga ana maka wani irin kallo haka, an fi son ka je kana fadanci, kana ƙasƙantar da kanka, kana ƴan murya. To ni Allah bai jarabce ni da wannan ba, kuma ba zan yi ba. Wannan kuma ni shawarar da nake bayarwa, dan Allah dan Annabi, ni ban ci abu umarni ba, kuma ni ba malami ba ne, ni ba fatawa na bayar ba, amma dan Allah dan Annabi mu riƙa taimakon junanmu.